Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Wannan bidiyo zan gabatar mana da wani sabon banki mai suna More Money, wanda za mu yi amfani da shi mu samu kuɗi, kuma shi ma ya samu license daga CBN. Ka tsaya ka kasance ne step by step domin ka ga yadda za ka yi amfani da shi ka samu kuɗi a cikinsa. Amma kafin mu ci da bidiyon, ya kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da ma ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. To da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link ɗin guda biyu. So za mu fara da wannan link ɗin na farko kamar da gani, sannan kuma zaka iya kai join na Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu domin kake samun update masu biya akan lokaci. So za mu yi amfani da wannan link ɗin na farko, shine wannan link na application mai suna More Money. Sai mu je mu danna kan link ɗin kamar haka. So kamar da gani, wannan shine icon na application ɗin More Money Online Banking. Kawai bayan ka yi install nashi, sai ka zo ka yi open kamar haka. Ga na danna akan open. Bayan ka danna akan open, abin da ake buƙatar kai, zai buƙaci permission, sai ka danna. Duk inda buƙaci permission, sai ka danna mai allow. Kasancewar ba mu da account, za mu zo mu danna akan create account ɗin nan. Ga wani rubutu na ƙasa, wannan na ƙasa inda aka ce create account, sai ka zo ka danna akan create account. Bayan ka danna akan create account, ga abin da ake buƙatar ka cika na a nan gurin. Suna buƙatar ka saka email address naka wanda za ka yi amfani da shi a yayin buɗewa, sai kuma lambar wanda za ka yi amfani da ita, sai kuma referral code. Wannan referral code ɗin shi za ku ɗauka, wannan na jikin screen ɗin za ku ɗauka ku saka. Wannan number ita ce a matsayin referral code. Sai kuma ku zo ku sa password. Password ɗin ya kasance strong password, ka sa capital letter da kuma small letter, sai kuma ka haɗa da nambobi da irin character ɗin, special character ɗin, irin at ɗin nan ko kuma hash ko star, ya kasance kamar guda takwas. Bayan ka sa su, kawai sai ka zo ka danna akan next button ɗin. Ka tabbatar ka yi amfani da referral code. Sai ka zo ka danna akan wannan next button ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna akan next, zai buƙaci kai wannan verification ɗin. So za ka yi amfani da bank verification naka, BVN kenan, ko kuma national identity NIN number ɗin na jikin national ID card naka. Duk wanda kai amfani da shi normal ne, amma ka tsaya, za ka iya kai multiple account. Misali, idan kai amfani da NIN, za ka iya bayan ka buɗe main account naka, kasancewa babu sign up bonus, sai ka dawo kai da national ID card domin ka samu wannan sign up bonus ɗin. Amma ko duk da babu sign up bonus, za ka yi amfani da shi kana gayyato jama'a, kana making na kuɗi a cikin sa. So wannan da na gaya muku hanyar da ga waɗanda ba su da mutanen da za su gayyata, za su yi amfani da shi wannan a national ID card ko BVN. Misali, su buɗe ɗaya da farko, sai su zo su buɗe na biyu domin su samu wannan sign up bonus ɗin. So zan yi amfani da BVN ɗin nawa. So kai ya danganta da wani za ka yi amfani, BVN ne ko kuma NIN number. So ni zan yi amfani da BVN a nan gurin. So za ka zo ka saka BVN naka inda aka ce enter your BVN ɗin nan, za ka zo ka saka BVN naka kamar haka. So bari in sa BVN ɗina mu gani. Idan ka danna akan next, zai buƙaci kai verify na identity, ka ɗau face verification naka. Za ka zo ka danna wannan alamar kyamaran, ga nan inda aka ce "click to take a picture" ɗin nan, za ka zo ka danna akai kamar haka. Sai ka danna akan verify. Idan ka danna akan verify, so in baka yi amfani da shi ba a lokaci a farko, zai buƙaci ka ɗan abin nan, zai buƙaci ka yi ka ɗan ba kyamarar ka permission, sai ka danna allow while using the app. Bayan ka danna, zai buƙaci ka ɗau hoto. So a hoton ana buƙatar ka, misali inda aka ce "please look left" nan, za ka kalli ɓangaren ka na hagu a farkon nan. Ka dinga kula da wannan rubutu na tsakiya, sai ka kalli ɓangaren ka na hagu kamar haka. To za ka ga kore yana fita. Sai ka zo ka kalli ɓangaren dama, sai ka juyo ka kalli ɓangaren dama kamar haka, fuskar taka, yawwa. So za ku ga ce license verification, ga yana processing. Bayan ya gama, za ka zo ka danna akan next. Za ka jira su ɗan yi review su tabbatar da kai ne mai wannan ID ɗin. So ko ba kai ba ne da dole ka nemi mai abin a kusa. Za ka ga ce "Welcome to More Money". Shikenan, mun riga mu yi creating na account. Za mu zo mu danna akan OK great ɗin nan. So za mu zo mu yi amfani da link na biyu. Idan ka ya kawo ka nan gurin, ba za ka yi login ba ne kai tsaye, sai kai minimizing, ka koma ka ɗauko wannan link ɗin da na ba da, wannan link ɗin da na ba da na biyun nan. So bayan ka yi minimizing, ka ɗauko wannan link ɗin na biyu, gashi nan. Wannan shine link ɗin da za mu yi amfani da shi. Shine na sa mai campaign link. Za ku gan shi, campaign link shine link da za mu yi amfani da shi na biyu, gashi nan a More Money. So zan sa mai campaign link a description. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, za ka ga link ɗin guda biyu. Sannan kuma za ka iya kai join na WhatsApp group namu da kuma Telegram domin kake samun update akan lokaci. Zan zo in danna akan link ɗin na biyu kamar haka. So bayan na danna shi kamar haka, zan ɗan jira shi kaɗan ya wuce mu. So bara mu jira ya buɗe mana mu gani. So wani lokaci idan ka danna link ɗin, za ka ga yana baka issue na network. Idan yana baka issue, za ka iya zuwa ka ɗauko VPN. Misali, bayan nemo wani VPN, ka nemi VPN da kowane kalar VPN ka yi amfani da shi domin ya ƙara maka ƙarfin network. Wani zubin ana samun issue. So bari nemo wani VPN mu gani, sai mu yi amfani da shi. So zan yi amfani da wannan VPN na TunnelBear. Zan yi connecting. Za ka iya zaɓen United States ko kuma dai a wani wuri daban, sai ka samu kai connecting.
So bari misali bayan connecting da wannan United States nan kamar haka, a bari in kunna shi. Ok, bayan ka yi amfani da VPN ɗin, za ka ga ya wuce ma, amma ko da baka yi amfani da VPN ba, in dai network ɗinka yana da ƙarfi, za ka ga ya wuce ma. Za ka ga ya kawo ka nan gurin, za ka ga ya nuna maka a nan gurin kasancewar ka riga kai creating na account, babu buƙatar ka zo ka sa email address naka a yayin domin kai login. Kawai za ka zo ka danna inda aka ce not join ɗin nan, ga nan inda aka join a community here ɗin nan. Za ka zo ka clicking akan wannan na ƙasan join community here. Bayan kana akan join community here, a nan gurin za ka zo ka saka email address ɗin da kai amfani da shi, the same email da kai amfani da shi wajen register ɗazu. Za ka zo ka saka wannan email naka, the same wanda kai amfani da shi. Bayan ka saka, za ka zo ka saka password wanda kai amfani da shi wajen creating na wannan password ɗin. Zaka saka the same password wanda kaka saka. So misali bayan sa password ɗina kamar haka. Bayan ka sa password, zaka zo ka sa school. So zaka iya zaɓen kowanne kalan level na school ɗin ka. Zan zaɓa a Ahmadu Bello University kamar haka. Kuma ba kai level ɗin ba, zaka iya ka zaɓa. Sai kuma department, shi ma sai ka zo ka zaɓa a nan gurin. So duk wanda dai ka zaɓa normally ne. So sai kuma wajen level, zaka iya sa daga level na 100 zuwa har level na 300, duk wanda ka zaɓa dai normal ne. So sai wajen matric number, abin da ake buƙatar ka sa daga 21 har sai ka ƙara wasu random number dai, kowane kala ne. Misali bari in sa 22 kamar haka, sai in zo in ƙara kowane kalan lambobi kamar guda takwas kawai sai in sa. Misali bari in ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So kamar haka. Sai ka zo wajen future aspiration ɗin, ka ɗan faɗi wani. So misali zan iya sa wannan rubutun kamar haka, kai ma zaka iya kai amfani da shi. So wajen referral code ɗin, zaka saka the same referral code wanda kai amfani da shi a yayin register. Zaka saka the same referral code ɗin nan wanda kai amfani da shi a yayin register. Kawai sai ka zo ka danna akan join community. So referral code ɗin da na saka muku a jikin screen yanzu ma na maimaita da shi za ku yi amfani. Kawai sai ka zo kana akan join community. Idan kana akan join community kamar haka, zaka jira shi kaɗan. Wani lokaci zaka ce invalid, zai ka yana ce maka invalid registration. So daga website ɗin ne, ba wai daga network ɗinka ba ne. Sai ka ci gaba da sake danna join community har sai ya wuce maka. Kar ka damu da wannan invalid registration ɗin da yake nuna maka. So ga na ce you are already join. So na riga na yi join na wannan community ɗin. Yanzu abin da ya rage mun in login na account. Zan iya shiga ta cikin in login, zan kuma iya shiga ta nan. Misali bari in login na account ɗin na a nan gurin. A nan gurin zan saka email address nawa wannan na register a nan gurin kamar haka. Zan sa email address ɗin da na yi amfani da shi a nan gurin kamar haka. So ga na sa email address na, sai yanzu in sa password ɗin da na yi amfani da shi wajen register. Kawai sai na akan sign in. Bayan na akan sign in kamar haka, zan jira shi kaɗan, zai shigo da ni nan. Kuma zaka ga nan ma a nan gurin zaka ga wani lokaci na nuna maka invalid login. So kar ka damu, ka sake danna akan sign in nan again har sai ya wuce ya baka damar kai login. Sai ka danna akan sign in. Kar ka damu da wannan invalid login ɗin da yake nuna, daga website ɗin ne. So ga nan ina danna still, ina sake danna, ina sake danna still. So in har bai wuce maka ba, yana baka matsala ta wannan campaign link ɗin, kawai sai ka yi minimizing, ka koma ka shiga cikin more money ɗinka, sai ka zo ka yi login ta nan gurin. So misali bara mu gwada login ta nan gurin. A nan gurin za mu saka email namu wanda muka yi register da shi. So zan sa wannan email ɗin da na yi register da shi kamar haka. So bayan na sa, sai in sa password ɗin da na yi amfani da shi, the same password da na. So bayan ka sa password naka, sai ka zo ka danna kan sign in kamar haka. Za ka ga yana running, za ka jira shi ya maka login. So bara mu jira mu gani. So kamar da ku gani, gashi nan mun riga mun yi login na account namu successfully, amma zai buƙaci ka bashi permission. Za ka zo ka danna akan while using the app nan kamar haka. So za ka ga yana zai buƙaci kai updating na so zai buƙaci kai updating na information naka. Kawai sai ka zo ka danna akan proceed kamar haka. Idan kana akan proceed, dama wannan number ka yi amfani da ita a yayin register. Kawai sai ka danna akan next button. Za su tura maka OTP domin a verify na wannan number da ka yi amfani da ita. A wannan number za a tura maka OTP wanda za ka ɗauka ka sa wannan box ɗin. So ga OTP namu na shigo, za mu zo mu saka wannan OTP ɗin, ga nan 57 5396 kamar haka. Sai mu zo mu sa wannan OTP ɗin kamar haka, 57, bari in sake kallo, 57 5396. So 5396, ga nan zan yi copy ma kawai, ba buƙatar wani ɓata lokaci. So bayan na yi copy, kawai zan zo in yi pasting nashi. So na nan na pasting nashi kamar haka, ga nan ya ce please wait. Zan ɗan jira shi kaɗan. So zai ce success, your phone number has been verified successfully. Shikenan, an yi verify na phone number. Sai mu zo kan email, sai mu zo email namu shi an yi verify na shi, mu danna kan next button. Za a tura mana shi ma OTP a shi wannan email namu domin a verify na wannan email namu. Kula sosai wannan verify ɗin, ku tabbatar kun yi shi. So ga nan za a tura mana OTP a shi wannan Gmail ɗin da muka yi amfani da shi. In baka ga ya fito, in baya baka irin wannan pop-up ɗin, za ka shiga cikin email naka ne ka je ka ɗauki wannan abun OTP naka. So ga ni na yana bani irin pop-up ɗin nan, gashi nan ya bani pop-up. Zan ga nan sa 47 47 44. Kawai sai zan sa 47 47 44, 47 47 47 44. Shikenan, zan jira su verify, yayi fail. So bari in sake duba, 47 47 44. To sai ka sa a cikin minti ɗin ake so ka sa 47 47 44, sai ka jira sai verify naka. So ga na ce "Success, your email has been verified success." A nan wurin wajen source of income ɗin nan, za ka iya rubuta business kawai, za ka iya sa business, sai ka zo ka saka amount. Misali, bari in sa wannan amount ɗin kamar haka. Nan ma za ka iya ka sa business a na ƙarshen nan. So shi ma kawai ka sa business ɗin. So ga ina sawa. Bayan ka sa business kamar haka, sai ka danna akan submit. Idan kana akan submit, za ka ga minimum abin da ake so ka sa. So na ɗan mistake, minimum daga 1000 ne, minimum amount ɗin da aka isa daga 1000 zuwa sama. So na ɗan mistake kamar haka. So bari in sa irin wannan haka. So sai zan sa submit kamar haka. Idan ka danna akan submit, zai ce ka ɗan jira. So za ka ga ce "Updated successfully." Shikenan, ka update na profile naka. Yanzu abin da ya rage maka shine ka fara aiki, ka fara making na kuɗi kamar haka. So a nan gurin ga wani guri ina aka ce a dashboard, a kula, ga ina aka ce "Tap to share referral link with friends to earn." Zaka zo ka danna akan, gashi nan ya baka alamar number wayanka ko a campaign link naka zaka yi amfani da shi, ko kuma ka danna akan tap to share ɗin nan. Zaka zo ka danna akan shi kamar haka. Gashi nan, danna akan tap to share, zai baka wannan link ɗin. Ka ɗau wannan link ɗin, sai ka yi ma abokanka sharing a irin WhatsApp status haka, Facebook da dai sauransu. In kuma save referral zaka yi, kamar yadda na gaya muku a farkon wannan bidiyon, za ka yi log out na account naka, sai ka je ka samu wata browser ka yi amfani da ita ka buɗe. Misali, ne amfani da BVN, zan yi amfani da NIN number nawa in sake creating na wani second account domin in samu wannan bonus ɗin da suke bayarwa. Ko account nawa gare ka, za ka iya samun jama'a kai musu, kana samun commission ta ƙasan su. So in bai nuna maka referral code naka a wannan ba, za ka iya copy. Ga nan, wannan account number naka shine referral code naka, number da kai amfani da ita ita ce referral code naka. So za ka yi minimizing, ka shiga campaign link naka, kai login. In ya baka damar kai login nan, normal ne kawai, sai ka abun nan, sai ka samu kai, sai ka copy referral code naka a shi, sai ka je ka ma jama'a sharing ko kuma kai save referral. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.
الذي.